To Malama Hauwa'u, a matsayinki na matashiya, ba kya tunanin ya kamata a ce akwai wani asusu wanda kuke da shi kamar ke da ƙawayenki, musamman na haƙƙin shahada, tunda wata in kika ce mata ta biya a lokaci ɗaya za ta iya nunar da ba ta da shi hakan nan? Shin ba kya tunanin ya kamata a ce a matsayinki na matashiya a ƙashin kanki kin buɗe wannan asusun wanda ya kamata a ce ko da a duk sati ne mutum yana biyan na satin, sai ki sha mamaki ki ga abin da za ku tara a wata, za ki ga kowa ya sauke wannan nauyi da ke kan shi?
Gaskiya ne. To a lokacin dai can baya dai na yi wannan irin asusun. Amma daga cikin mutum biyu ne kaɗai suke ƙoƙarin badawa. Sauran ko ka tuntuɓe su sai su ce maka ba su da kuɗi. To daga baya shi wannan asusun ma ya zo ya rushe.
To Ok.
Aka daina ajiyewa.
Shin baya da alaƙa da ke, tunda za mu iya cewa inda a ce ko da a ce mutum biyu ne ke biya, yau da gobe yau da gobe sauran matan ba su gane ba za su gane, amma kuma in kika rusa kin ga sauran mutum biyun ma kamar za mu iya cewa kin
Ko da mutum biyun nan suke biya, ba su daina badawa ba.
Har yanzu kenan suna
Ba su daina badawa ba, su biyun nan dai su ne dai, sauran kuma shi kenan.
Amma ya kamata a ce har yanzu kin yi ƙoƙarin wurin kafa wani asusun wanda za a riƙa tallafawa ɗin.
Haka ne gaskiya. Za mu yi ƙoƙari zuwa nan gaba insha Allah.
To Allah ya sa.